Muhammad Bello Arabi, wanda tsohon ɗan takarar gwamna ne a jihar Yobe kuma jigo a jam'iyyar mai mulki ta APC. Alhaji Muhammad Bello Arabi, in na dawo gare ka, idan muka duba yadda wato kwanakin baya asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya fidda wani alƙaluma wanda ke nuna cewar wato ƙididdiga na talauci ya fi yawa ne a arewacin Najeriya, talauci da jahilci. Sannan kuma musamman ɓangarorin jihohin Yobe da Borno ɗin nan suna daga cikin waɗanda abin ya yi tsanani sosai haka. Kamar yadda shi a ya na gwamna ya bayanin irin ayyuka na alkhairai da shi gwamna ya ɗago yake ta yi. Idan muka duba kuma alƙaluman da aka fitar, kamar misali yadda gwamnatin jihar ta tunkari waɗannan ƙalubalen, sun yi tasiri?
To, alhamdulillahi, in ana ta wai ɓarawo a yi ta mabi sawu. Ai kaga shi mai magana yana maganan ƙyashi ko kuma kasawa. Akwai kasawar da ya kai a ce gwamnati ita tana ɗaya daga cikin gwamnatin da ta gagara biyan mafi ƙarancin albashin ma'aikata wanda ake kira minimum wage. Sannan baya ga haka, gwamnati ta zo ta rage wa ma'aikata albashi, wanda ma a cikin ma'aikatan ma mafi rauni a ce ma'aikatan local government, wanda wani ma level 3 ne, albashin shi bai wuce 30,000 ba, ka zo ka rage masa albashi. Saboda Allah, da me ya kama wannan? Kai baka ɗauke shi aiki ba, kai baka bashi promotion ba, kai baka ƙara mishi albashi ba, kai baka ma biya shi ma mafi ƙarancin albashin ba. Bayan wannan ma kaɗan da yake samu ɗin ka zo ka gaftare ka cire masa. Ai wannan babban ƙalubale ne. Sannan kuma dole ne maganar talauci, in ana magana a shiyar arewa maso gabar, ko ba haka kace ba? To ai Yobe sai ya fi ko ina ma ƙamari, tunda ma'aikata ma ba a bar su ba. Ai talaucin muke ƙoƙarin korewa. Ma'aikaci ɗan abinsa da yake samu a ƙarƙashin wata, in ka cire wani abu daga ciki, ai ka sake sa shi cikin wahala.
Ɗazu Haruna Sardauna ya ce na zuwa na ganin kokowa. Yanzu kai lokacin da kake neman gwamnan, da ka zama gwamnan, da me za ka yi da bamban da abin da ake yanzu?
Eh, to a gaskiya duk shugabanci ba na mutum ɗaya ba ne. Shugabanci dole ne ka nemi wazirai na gari, ka nemi shawarwarin mutane don a gudu tare a tsira tare. Amma ni inda a ce ni ne gwamnan Yobe, masu bani shawara ba zan ɗauki mutum mai ƙasa da shekara 60 ba zuwa 50 ba. Amma in ka duba ka gani, yawanci ai yara.
Da yake an ce abin da babba ya hango.
Yawwa, an ce abin da babba ya hango
a zaune.
Abin da yaro ya hango.
Abin da babba ya hango a zaune, yaro ko ya hango abin ba zai hango
ba. Ba zai hango ba. Saboda haka gaskiya inda za a samu mashawarta na gari, kuma a samu mutane wazirai na gari masu ba da shawara tsakani da Allah, za su iya ba shi shawara. Idan ka duba yau, in ka je irin ƙasashen Hausa, za ka samu akwai mutane dattawa wanda ake ce musu elder statesmen, wanda za su iya kiran gwamna yana kan mulki ya gudu ya zo gurinsu, ya sunkuya, kuma su ce masa abu kaza da kai ba daidai ba ne, kaza da kai ba daidai ba ne. Yobe abin da muka rasa kenan.
Alhaji Haruna, haka ne?
Duka wannan ya yi tafka, bari na masa warwara kuma na ilmantar da shi game da wani abu, abin da bai sani ba. Gwamnan jihar Yobe, duk wanda ya san shi, kamar yadda ya faɗa tsohon abokinsa ne, mutum ne mai tausayi, mutum ne wanda yake da tausayawa. In ka duba dukkan jihohin Najeriya, an kori ma'aikatan bogi a ƙananan hukumomi. So shi mutum ne wanda ba zai iya jure tausayawa mutum, ko da ba ma'aikaci ba wanda aka saka shi ba bisa ka'ida ba, a ce an kore shi, an hana shi da hanyar cin abincinsa, yadda irin wannan yanayin da ake ciki zai iya shiga wani hali, ko kuma ma ya zama ɗan fashi da makami, ko kuma ya zama ɗan ta'adda. Jihar mu da ake ƙoƙarin magance yadda za a yi ta'addanci, kuma bancin ƙididdigar Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa rashin aikin yi ne yake ba da kaso 70 cikin wannan ta'addancin da ake yi, kuma ka zo kana koran ma'aikata. Sauran jihohi ba su da matsaloli na tashin hankali irin namu. Wannan dalilin ne ya saka ya ba da zaɓi, ya ce shi ba zai iya koran ma'aikata ba, a yi haƙuri. Su ciyamomin local government ya naɗa kwamiti, suka je suka zauna. Ya ce gaskiyar magana shi ba zai iya kallon ƙaramin ma'aikaci, tausayi zai masa yawa, ba zai iya kallon an kore ƙaramin ma'aikaci ba. A je a zauna a san yadda za a yi San kuɗin da yake zuwa yadda za a daidaita a rage wa mutane ɗan ƙaramin lokaci, ba don komai ba. Hakan ma ya jawo ne saboda ƙarancin kuɗi da yake zuwa na federal allocation na da ya bambanta, kuma na ɗan ƙaramin lokaci ne wanda aka samu a ƙasar. A je da maimakon a kori ma'aikata, dawowa da su ya zama matsala, gwanda a yi adjusting na ɗan ƙaramin lokaci. Kuma na ɗan ƙaramin lokacin da aka yi, kuɗin ya dawo, an ci gaba da biya, batun a ce an tunzura musu. Sannan kuma ba a taɓa yin gwamnan da yake tausayawa ƙananan mutane irinsa ba. A yanzun kan nan fitowar nan da zan yi ta gida, ya yi umarni da hukumar agajin gaggawa ta buɗe rumbun ajiyar kayan abincin gwamnati, an raba abinci, buhun shinkafa buhu 25,000 a talakawan jihar Yobe. Jarkan mai da jarkan abun nan, waɗanda suka fuskanci rikicin makiyaya da ƙauyuka lungu da saƙo masu ƙananan ƙarfi, duk wanda yake bibiya zai kalla a social media irin abubuwan da ake yi, ana taimakawa ƙananan mutane waɗanda ba abun nan ba. Ƙananan masana'antu wanda gaba ɗaya a jarinsa bai taɓa mallakar ribar naira 20,000 ba. Mai girma gwamna hakan nan zai bi a naɗa kwamiti na musamman, ana bi ƙauye lungu da saƙo, 'yan kasuwanni ana ba su tallafi na naira 50,000, 30,000, saboda a rage talauci, saboda an gano wannan talaucin shi yake tunzura mutane suke yin ta'addanci. To ta ya za a iya ce har ana musgunawa ƙananan mutum? Wallahi ba fariya nake ba, ba a taɓa yin wani gwamna ko kuma a yanzu haka a gwamnonin Najeriya wanda yake taimakawa, yake tausayawa ƙananan mutane irin gwamna Mai Mala Buni ba.
To an yanke albashin ko ba a yanke ba tukuna? An yanke, an dawo da shi?
Batun yanke albashi na yi ƙarin haske.
Eh, an dawo da shi.
Shi ba zai An dawo da shi.
To ni ba ni da masaniya ne ai.
To baka bibiya.
Eh, amma kuma ina jan hankalin mai girma gwamna.
Wannan shine fushi ya sa ka baka bibiyan gwamnati.
Babu fushi a ciki fa. Ba maganar fushi.
A yi min bayani, akwai kwanakin baya na ji ana ƙorafin cewa su ma ma'aikatan lafiya, musamman ungozoma nan, an ɗage yanke musu albashinsu. Haka ne?
Issue na batun kiwon lafiya, ina mai tabbatar maka babu inda banda ilimi, babu inda mai girma gwamna ya mai da hankalinsa haikan da naikan wajen kallon ya inganta sa.
A batun albashin ma'aikatan lafiyan da
Batun taɓa musu albashi, duk wanda ya gaya maka wannan adawa ne ko kuma ƙage. Wannan magana ba gaskiya ba ne, ba ta da zance, ba ta da tasiri, ba ta da abun nan. Maganan ƙananan hukumomi kuma ga ta inda matsalan ya fito. Matsala ne na ƙasa gaba ɗaya, duk jihohi sun kori ƙananan ma'aikatan ƙananan hukumomi. Shi kuma ba zai iya jure kallon tausayin wanda yake ƙaramin ma'aikaci an kore sa ba. Me zai shiga, wani irin yanayi zai shiga? Shi yasa yayi wannan dabara, ya ba su zaɓi yadda kowa da a ce wasu sun mutu gwanda wasu, gwanda a taru duka kowa ya ɗan jijji a jikinsa ɗan kaɗan kaɗan. Kuma daga baya da aka samu kuɗi duka an zo an ci gaba da biyan waɗannan kuɗaɗen.
Wato da sabon gini gwanda yaɓe.
Wannan shi ne kawai.
Alhaji Muhammad Bello Arabi, idan muka ɗauki jihar Yobe a gaba ɗayanta da kuma irin tarin ƙalubalen da ke fuskantanta, a cikin kalma ɗaya ko kalma biyu, yanzu menene babban ƙalubalen da ke damun jihar?
To, ni in na yi magana za ku ce har yanzu dai ina nanata zance ne. Babban ƙalubalen da ya damu jihar rashin zaman gwamna ne a jihar.
Eh, a mun ji wannan wani abu ne daban. Amma misali, ai ana magana kamar ce a kawo magana kamar kiwon lafiya, kamar ɓangaren takin zamani, noma, tsaro da sauransu.
To babban ƙalubale babu abin da ya wuce kamar sashin ilimi da kiwon lafiya da ita noma uwa uba.
Me babban
Domin noman nan ma a gaskiya gwamnati sai ta kai hankalinta, sai ta tattara hankalinta guri ɗaya, kuma ta tsaya ta sa lamarin noman ma a gaba sosai. Dalili shine ana mata riƙon sakainar kashi. Gwamnati za ta iya cire maƙudan kuɗi ta je ta sayi takin zamani, amma fa takin nan waɗanda aka siya don su baya iso su.
Haka ne, Alhaji Haruna?
Wannan magana ba haka ba ne. Gwamnatin jihar Yobe, intervention na federal government kaɗai, akwai manoma guda 11,000 wanda ƙarƙashin NEMA. Kowane manomi an bashi, ƙananan manoma aka ɗibi list nasu ƙofa ƙofa wanda hukumar agajin gaggawa ƙarƙashin Dr. Muhammad Goje take bi. Ba fa wai a wajen ɗan siyasa ba, ni nan ba a tambayi ko mutum ɗaya a wajena ba, an ɗebi na anguwana ma ban sani ba. Har ƙofar gida za a zo a ɗauki sunanku da namban gidanku da komai da komai a baku wannan takin. Sama da manoma guda 11,000 aka raba musu taki buhu biyar biyar da kuma abun irin shuka wanda ba mu da shi, da kuma sauran abubuwa, da kuma injina na tsotso ruwa wanda aka taimakawa manoma rani.
Buhu nawa?
Sannan akwai NECAS, wanda wannan hukumar sama da mutum 20,000 ita ma ta ba su injin ban ruwa, ta ba su filaye. Gwamnati ta yi allocation ɗin filaye, an raba wa manoma matasa, an yi abu na wanda a yanzu hakan nan a ɓangaren noma jihar Yobe tana ɗaya daga cikin jihar da take taimakawa wajen ciyar da Najeriya. Bayan rufe boda da gwamnatin ta yi, tana so ta kalli ta inganta Najeriya ta tsaya akan kafanta yadda za ta iya ciyar da kanta. Jihar Yobe tana ɗaya daga cikin wanda suke ba da tallafi na ciyar da Najeriya, wanda har yanzu Najeriya ta zama ita ne take sarrafa shinkafa mafi yawa a ƙasashen Afirka. Jihar Yobe tana ɗaya daga cikin wanda suke ba da gudumawa.
To yanzu kai a irin fahimtanka, me babban kalubalen a jihar Yobe, me babban matsalan jihar yanzu haka?
A yanzu kan nan, ita gwamnati in dai babu kalubale ya zama babu gwamnati kenan. Kamar yadda administration ya faɗa, ƙorafi yana tasowa daga sama, magance shi yana tasowa, ai ƙorafi yana tasowa daga ƙasa, magance shi yana tasowa daga sama. So ba za a rasa ƙalubale ɗaya biyu ba waɗanda dole za a fuskance su, ba don komai ba saboda yanayi na rayuwa.
Eh, kai dan jihar ne, me kamar kalubalen?
Yanzu kan nan idan ka ambaci batun ƙalubale, wato daga ƙananan hukumomi, akwai abubuwan da ya kamata a ja, ni zan ja hankalin gwamnati na ta sanya ido kuma ta bada. Kamar ɗazu an yi complaint akan issue na batun free drugs ɗin. Sometime akan samu problem wanda na sani a tsohuwar gwamnati, gwamnatin Ibrahim Gaidam ta taɓa sanya dokar ta ɓaci akan wannan layin. Gwamnati tana kashe miliyoyin kuɗi ta siya maganunuwa da kyauta, amma ƙananan jami'an kiwon lafiya sai su zo suna sai da waɗannan maganin. Ina kira da gwamnati ta sanya ido, ta saka jami'an sirri na sanya ido wadda za a ke hukuntarwa da ladabta waɗannan malaman asibiti da suke sai da maganunuwan da ya kamata
A bayar kyauta.
A bayar a kyauta.
Wataƙila ma shi yasa shi Alhaji Muhammad yake cewa wataƙila maganan ba da maganin ba haka bane. Amma kafin ka ci gaba, Alhaji Muhammad Bello Arabi, idan muka duba waɗannan ƙalubalen a gaba ɗayansu, bari kuma duba batun nasara guda ɗaya. Yanzu misali in ka ɗauki gwamnatin Ibrahim Gaidam, ko ni da ke ba a jihar nake da zama ba, idan aka tambaye ka aka ce menene abu ɗaya da aka yi wa talaka wanda talaka har gobe zai wa Ibrahim Gaidam Allah san barka, Allah sa albarka. Mutane da yawa da muke magana da su a ɓangaren lafiya sun ɗauko maganan wankin da ake ga masu ciwon ƙoda, wanda idan a sauran jihohi za a kashe kaman dubban kuɗi ne ake kashewa, wanda ma mutum bai da wannan halin sai dai ya mutu gaskiya.
Haka. Haka ne.
Amma a Yobe an ce Ibrahim Gaidam bayan da ya samar da wannan na'urorin kuma mai da shi kyauta ne.
Haka ne.
Har ma ta kai wasu daga wajen jihar suna zuwa su ci albarkacin wani abin da aka yi. Kuma wannan naji mutane da yawa suna sa masa albarka. Idan muka ɗauki gwamnatin Mai Mala Buni, abu ɗaya guda ɗaya wanda za a ce ga wannan abu ɗaya da yawa talaka wanda talakawa suke Allah san barka. Guda ɗaya menene?
To, wallahi sai dai na je na yi nazari.
An baka sani ba yanzu.
Wallahi ban sani ba. Saboda ban sani ba wallahi.
Alhaji Haruna, ka gaya mana guda ɗaya kuma wanda za a ce ga abin da gwamna ya yi guda ɗaya wanda talakawa suke jin daɗin sa, suka gamsu da shi kuma suke Allah san barka.
Gwamnatin jihar Yobe, shi Mai Mala Buni.
Eh, guda ɗaya kurin.
Kullum abin da yake yi shine ƙaramin mutum ne a cikin ransa. Na ɗaya, a ɓangaren kiwon lafiya, abin da ya nazari shine ya za a iya kusanto da kiwon lafiya zuwa cikin ƙananan mutane. A gwamnatinsa ya ƙudiri cewar muna da mazaɓu 178 a jihar Yobe. Ya ce zai gina healthcare center guda 178, adadin yawan mazaɓun da muke da su, political ward. Wanda a cikin waɗannan abin da yake a yanzu kana magana da nake gaya maka, kusan guda 120 completed, an gina, an samar da, har ma an ɗebi jami'ar kiwon lafiya kashi na ɗaya, kashi na biyu, kashi na uku daga hawansa zuwa yanzu. An ɗebi sabbin ma'aikatu an gina, sa'an nan kuma an samu motoci na 'yan kwana-kwana, wato motocin emergency, wanda mai ciki daga ta fara abin nan yanzu yanzu nan ne za a fito ta duk lungu. Akwai mashinan shiga lungu mai taya uku, akwai kuma mota wanda za ta yi gudu a kan kwalta na fitowa da mutanen ƙauye, wanda da kafin a zo zafin jego ya jikkata mace sai dai ta mutu, ɗan cikin ta ya mutu. Yanzu dukkan irin waɗannan matsalan babu. Kullum ana yabon mai girma gwamna. Sa'an nan ya kawo katafaren aiki wanda cibiyan reno da kuma kula da mata masu haihuwa, wanda kaf a Najeriya shine na biyu, ana gina shi a nan cikin teaching hospital. Sa'an nan a yanzu kan nan game da batun ayyuka da ake na wankan ƙoda da abubuwa da ake na free wanda gwamnatin Ibrahim Gaidam ta yi, duka an ci gaba da yin sa, wanda har yanzu yanda Ibrahim Gaidam yake samun credit, Mai Mala Buni yana samun credit na ci jinjina na ci gaba da waɗannan ayyukan da yake, wanda a yanzu kan nan a healthcare sector an yi labeling jihar Yobe ta shiga cikin top 10 a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Babu gwamnan da ya yi initiatives wanda a yanzu kan nan Bill Gates Foundation Ta ba shi lambar yabo a Najeriya, shine na ɗaya. Dangote Foundation sun ba shi lambar yabo, shine na ɗaya a fagen saka kuɗin counterpart na duk aikin tallafi da za a kawo na inganta kiwon lafiya na jihar Yobe, wadda jihar Yobe ita ne jaririyar jiha, amma ita kaɗai ake ambata kuma ita ake bata lambar yabo.
Alhaji Muhammad Bello Arabi, ɗazu ka ɗauko wani magana dangane da batun dattawa jihar, wanda kake cewa akwai jihohin da za a iya kiran gwamna a tsawatar masa kuma dole zuwa guje da sauransu. Ka ce ana ƙarancin wannan a jihar Yobe misali. To idan kai la'akari da duk waɗannan batutuwan da shi Haruna Sardauna ya yi yanzu, wato abubuwan waɗanda za a ce kamar na ci gaba, wanda kuma lalle zai ƙara kusanto da gwamnatin kusa da talakawa. Wannan ya nuna kamar babu wani mushkila kenan da yawa, wanda ko da ba irin waɗannan abubuwan, tunda abubuwa suna tafiya daidai, an ce dai buƙatar majaji sallah.
To an ce da kare ana buki a gidanku, ya ce in gani a ƙar. Waɗannan abubuwan da ya faɗa, idan kasuwa ne ka yi ta ka gama, ya kamata a ce ai ka zo ka yi commissioning. Idan makaranta ce ka yi, ya kamata a ce ai ga ran da date ɗin da ka buɗe makarantar yana nan in abin nan functions, ko ba gaskiya ba? Ko ma menene. Amma duk abin da a baki aka ce gwamna ya sa kuɗi kaza abu kaza zai yi abu kaza, gwamna ya sa abu kaza a kaza zai yi abu kaza, to ai an jima ana gafara sa ba ga ƙaho ba. Mu muna so mu ga aikin practically a ƙasa, sannan mu amince cewa eh, ga aikin da gwamnatin Mai Mala Buni ta yi, kuma talaka da bakinsa ya fito ya ba da shaidan cewa eh, an yi abu kaza. Amma idan dai maganan social medias ne, ni da social medias ɗin na fi yarda da ainihin main media stations. Maimakon social media ta ce ta binciko abu kaza, ko ana so a yi documenting abu kaza, a yi publicizing, maimakon social media ta yi, me yasa ba za a nemo gidajen talabijin na ƙasa ba? Akwai su NTA da su me, ko ba gaskiya ba? Wanda idan suka zo suka yi capturing abu, suka fito suka gaya wa duniya, kowa dole zai accept it.
Amma in kana wannan maganar ne, ka san ana cewar ilimi shine kamar wato gishiri na rayuwar ɗan adam.
Haka.
Kwanakin baya mun ji labarin kamar gwamnatin Yobe ta turo su yaran jihar karatu har ƙasan waje domin a je a ƙara inganta wannan ɓangaren ilimin. Kana ga wannan ba wani abu da ce abin zuwa gani ba?
To ai shine na gaya maka, ba ka fara abun ba, ka gama abun mutane gani shine.
Amma su suna can suna Indiya suna karatu ai.
Da yawa sun gudo saboda an gagara ɗaukar nauyin kuɗaɗen abubuwan su. Da yawa sun gudo, na gaya maka.
To me faru?
Eh, akwai ƙanina daga ciki wanda ya dawo ma yanzu ya koma ma University of Maiduguri.
Me suka ce muku yake faruwa can?
Eh to gaskiya ana barin su da yunwa ne. Eh, kuɗa ba a sponsoring kuɗaɗen su yadda ya kamata, suna galabaita, suna shiga cikin matsaloli, yara suna shiga gari neman ayyukan yi da sauransu. To gudun kada yara su je su faɗa wani hanya daban da sauransu, ka gani.
Alhaji Haruna, ya aka yi kuka tura yara Indiya kuma suna guduwa? Me yake faruwa ne?
Wannan magana nashi ban taɓa ji ba, kuma ban taɓa kallon wanda zurfin adawansa, shi ba ɗan adawa ba dai, ɗan jam'iyya ne. Amma ban taɓa kallon wanda zurfin adawansa ya kai har ya aibanta wannan tsari da aka kawo na samar da ilimin da a yaran ƙananan mutane irin yadda manyan mutane suke iya sponsoring ɗin Babu.
Amma ka ji ya ce ƙanin ma ya gudu.
Wannan ba hujja ba ne, sai dai ko inda akwai wani dalili na kasan su a Turai ne. Idan mutum ya je shi ba bisa ka'ida ba ko kuma ba shi da ƙwazo.
Ai ku ne kuka kai shi wanda aka yi su.
Idan mutum ya je shi bai da ƙwazo, su za su iya tantance shi. Idan repeating ya masa yawa ko kuma carry over ya masa yawa, to zai iya kallon ya gwanda ya haƙura ya dawo ya shiga makarantu da zai iya ba da cuwa-cuwa.
To amma nan ku kafin ku tura su can Indiya din, ba ku tantance masu ƙwazo da marasa ƙwazo ba?
Ai komai da za a yi shi ba lallai ne a yi shi 100% ba. Ni na san cewar an tantance 90 bisa 10, to ina ga yana daga cikin 100 bisa 90, ka gane? An tantance, maybe yana daga cikin kurakuran mutanen da maybe an ɗan samu problem ne, suka shiga rashin ƙwazo yasa suka gudu suna neman makarantun da za su je su yi na 'yan cuwa-cuwa.
90 bisa ɗari.
Amma a can akwai ƙalubalen da in dai har mutum ya gani wadda ba zai iya yi ba, dole jihar za ta yi.
Amma yanzu yaran da kuka tura Indiya din, maganan abincinsu da kuɗin makaranta da kuma ana biya, ba wani matsala?
Wannan komai stand, musamman asusu gwamnatin jihar Yobe ta ware ta saka kuɗin da har zuwa tsawon shekarun da za su ɗiba su gama karatunsu.
Ba matsala.
Musamman wannan abun yana nan, babu matsala, ba a taɓa shi ma, is untouchable ma, babu wanda ya isa ya taɓa wannan kuɗin.
To me kuma batun da ake cewar waɗanda aka tura ɗin kamar 'ya'yan wane da wane ne, 'yan uwa da kuma arziki, abin da ake kira family and friends ɗin nan, gaskiya ne?
Ba haka ba ne.
Su aka tura?
Ba haka ba ne. Gwamnan nan, duk wanda ka ji an ce yana alaƙa da ƙananan mutane, babu wanda ya haɗa tsakaninsa da ƙananan mutane fiye da ni.
Bai bani ko guda ɗaya ba. Babu abin da za a yi a gwamnatin jihar Yobe wanda ni ba da kwata na. Al'umma ta waɗanda muka fito muka ba da gudunmawa ba mu da kwatan mu. Amma ko mutum ɗaya bai mana alfarma.
Ba ce kawo.
Cewa yayi kowa ya je shi ya yi ƙarfinsa ya ƙwace sa, iliminsa ya ƙwace sa, ƙwazonsa ya ƙwace sa.
Jarabawa.
Hakan nan aka je aka yi. According to the kowane local government aka ɗebi masu ƙwazon su, aka zo aka haɗa su, aka tura su ƙasar waje su je su yi wannan karatu. Amma ko da ɗan gidan babban mai kuɗi ne, in ya ci wannan abin, inda yana da ƙwazo, za a bashi. Ba wai kawai an ɗebi 'ya'yan talakawa kaɗai ba ne. Ko ɗan gidan kwamishinan ilimi ne, idan ya je ƙwazon shi ya ci, wannan ƙwazonsa ne, ba wai kuɗin babansa ba. Amma babu wani wanda aka bashi dama ya kawo mutum ɗaya bisa rashin adalci. Wannan shi ne.
Na'am, Alhaji Muhammad Bello Arabi, haka ne?
Eto, a maganar da nake akan maganan yaran makarantar nan, ba ma wanda aka tura Indiya ba. Ai makarantun sakandare ma da muke da su a faɗin jihar Yobe, ai watannin baya an rufe su. Aka yi maganan ma kaman ko da saboda rashin tsaro ne ko wani abu.
Na san lokacin ya
To wallahi ba wani abu ne, kuɗaɗen contractors da suke ciyar da su ne aka gagara settling, ba abinci ne aka kora yara gida. Sai yanzu ne gwamnati ta samo yadda za ta yi.
Wannan magana da yake faɗa, in ka tsaya ka duba, magana ne wanda ba shi da tushe, bai da asali. Batun wani a ce an koro yaran makaranta an yi wani abu, sai dai ko inda matsaloli da aka fuskanta wanda a ƙasa gaba ɗaya. Mun san cewar an yi yayin COVID-19 wanda kowane jiha ma an yi tsanani, amma mu jihar Yobe babu tsanani. Sa'annan an yi yayin ɗiban ɗalibai daga makaranta ko kuma a yi wani abu ko a samu wani security report. A yanzu kan akwai security report ɗin da za a ba wa mai girma gwamna, wanda a matsayin shi na mai girma, a matsayin shi na gwamnan jihar Yobe wanda shine chief security, dole a ɗauki mataki. Amma batun a ce saboda wani kuɗi ko kuma wani ƙalubale, masu ciyar wannan fa, na yi ma na ce maka fa ina ɗaya daga cikin masu ciyar wannan. Duk wani abun da yake fitowa yake
Amma ko wancan lokacin kan gaskiya an yi ta yama didin cewar saboda babu kuɗi.
Ba haka bane, ba haka bane, security report ne.
gaskiya
Wannan na gaya maka, bai kamata ba ma na faɗe shi a jarida. Amma security report ne aka samu wanda akwai wasu 'yan ta'adda da ake tunanin za su zartar da wani abu da aka taɓa yi a jihar, wanda ya sa tsoro gwamnati ta ɗauki nauyin rufe makarantun kwana.
Irin wannan rahoto Na tsaro da ake samu a kamar sauran jihohi. Ai galibi ya kamar an yi a Kano ai. Amma a Kano sai aka rufe makarantun a ɓangaren da ake tunanin akwai wannan matsalar tsaron. Amma a Yobe ai ba duka ke da matsalar tsaron ba. Me yasa aka rufe a makarantun jihar gaba ɗaya maimakon a ce an rufe a ɓangaren da ake da wannan fargaba?
Eh, saboda sun yi barazanar da aka samu na bayanan sirri na ɓangaren bayanan sirri ya nuna cewa a dukkan faɗin jihar suke da niyyar gudanar da irin waɗannan abu. Shine ya saka tsoro aka ɗauki matakin bin diddigin wannan bayanan sirri da aka samu zuwa lokacin da aka kammala kuma aka dawo makaranta. Kuma iyaka na makarantun kwana ne kawai.
To masu kallo da sauraro, duka-duka anan za mu gitsa shirin domin lokaci ya yi. A madadin shi Alhaji Haruna Sardauna, babban hadimin gwamnan jihar Yobe, da kuma Alhaji Muhammad Bello Arabi, tsohon ɗan takarar gwamna kuma jigo a jam'iyya mai mulki, Hassan Maina Kaina ke sallama da ku, mu kasance lafiya.